Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa waɗanda suka kashe dakarunmu za su ɗanɗana kuɗarsu a cewar Shugaba Tinubu. 'Yan bindiga sun kai hari kan makiyaya tare da yin awon gaba da shanukai 73. Har ila yau za ku ji cewa kotu ta kori ƙarar lauyan Nnamdi Kanu kan 'yan sanda da DSS. Idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, lokacin al'ummar Gaza na fuskantar matsalar ƙarancin abinci a cewar Blinken. A fagen labaran wasanni kuwa za mu ga wasannin da suka rage a gaban Arsenal zuwa ƙarshen kakar bana. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaba Bola Tinubu ya ce waɗanda suka kashe dakarun soji 16 a yankin Okuama da ke ƙaramar hukumar Ughelli a jihar Delta za su ɗanɗana koɗarsu. A ranar Alhamis ne wasu ɓata gari suka yi wa wasu dakarun soji kisan gilla lokacin da suke ƙoƙarin sulhunta rikici tsakanin ƙabilar Okuama da Okoloba a jihar Delta. Ɓata garin sun hallaka kwamandan soji ɗaya, manjo biyu, kaftin ɗaya, sojoji 12 da kuma wani mutum ɗaya. Tinubu cikin wata sanarwa a ranar Lahadi ya bayyana kisan a matsayin jahilci da cewa dole a hukunta waɗanda suke da hannu a lamarin. Ya kuma mika ta'aziyarsa ga iyalan sojojin da aka kashe tare da bayyana aniyar gwamnatinsa na hukunta waɗanda ke da hannu a kisan sojojin. Shugaban ya ce waɗannan lamarin ya sake nuna irin hatsarin da ma'aikatanmu da mata ke fuskanta a bakin aiki. Ina jinjinawa jarumtarsu da jajircewarsu game da kishin ƙasa. Jami'an sojojinmu ne jigon ƙasarmu, duk wani harin da aka kai musu hari ne kai tsaye ga al'ummarmu. Ba za mu yarda da wannan ɗanyen aiki ba. Na baiwa shalkwatan tsaro da babban hafsin soji cikakken ikon gurfanar da duk wanda aka samu da hannu wajen aikata wannan laifin. Gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai mun samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane yanki a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun kai hari kan makiyaya tare da yin awon gaba da shanu 73 a ƙauyen Mela da ke ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau a ranar Lahadi. A cewar makiyayan, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na rana a lokacin da shanu suke kiwo a yankin, amma sun sanarwa kwamandan rundunar soji ta Operation Safe Haven da ke Bokkos. Sale Yusuf Adam, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah wato Kafdan reshen Bokkos, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce har yanzu ba a samu shanun ba. Ya ƙara da cewa ko a ranar Talatar da ta gabata sai da aka sace shanu 93 a ƙauyen Kulben da ke ƙaramar hukumar Mangu. Wani makiyayi mai suna Usman Hassan, wanda ya rasa shanunsa guda 45, ya bayyana wa manema labarai cewa 'yan bindigar sun shigo yankin ne inda suka dinga harbi kai mai uwa da wabi, suka firgita makiyaya, sannan suka yi awon gaba da shanu. Dan ji ta bakin kakakin rundunar sojin ta Operation Safe Haven, ya ce bai da masaniya amma zai tuntuɓi jami'an yankin zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da Felix Okonkwo, lauyan da ke kare Nnamdi Kanu, jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB a taƙaice, da ake tsare da shi ya shigar kan zargin kama shi da tsare shi da 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya suka yi ba bisa ƙa'ida ba. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Okon Abang ya yi watsi da ɗaukaka ƙarar, inda ya bayyana cewa ba shi da inganci.
Ya yanke hukuncin cewa wanda ya shigar da ƙarar ya kasa nuna rashin adalci a hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke kan lamarin. Abang ya jaddada cewa hujjojin bidiyon da masu ƙarar suka gabatar a lokacin shari'a ba su nuna wani hannun jami'in DSS ba a wurin da aka kama su a gidan Ifeanyi Ejiofor a jihar Anambra. Dangane da diyyar naira miliyan 2 da aka ce 'yan sanda DSS za su bayar, mai shari'a Abang ya ƙi amincewa da hujjar waɗanda suka shigar da ƙarar na cewa adadin kuɗin bai wadatar ba, inda ya ce hurumin tantance diyya ya rataya a wuyan alkali ne kawai. Bugu da ƙari, mai shari'a Abang ya lura cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun kasa bayar da bayanan da suka dace kamar masaniyansu a al'umma da kuma asarar da suka yi a lokacin da ake tsare da su. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kashe kansa yayin da kuma ya raunata wasu mutum biyu da ke tafe a gefen titi a garin Biu da ke jihar Borno. Kakakin rundunar 'yan sandan Borno SP Nahum Kenneth ne ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Litinin. Nahum ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na dare ranar Lahadi a lokacin da musulmi ke gudanar da isha tare da sallar asham. Mutumin ɗan ƙunar baƙin waken wanda ake zargi yana kan hanya zuwa masallaci ne don aikata wannan aika-aika, amma sai ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya inda ya tada bam ɗin da ke jikinsa kafin kaiwa ga masallacin. A nan take ya mutu ya kuma da kuma wasu ya raunata mutane biyu inda sanadiyar fashewar bam ɗin ya jikkata su. Kakakin 'yan sandan ya ce ana buƙatar jama'a da su ƙara taka tsantsan musamman a wannan lokaci na Ramadan da akasarin musulmi ke gudanar da sallar dare don kaucewa faruwar mummunan lamarin da a baya aka yi fama da shi. A rawaito cewa an garzaya da mutane biyun da lamarin ya shafa zuwa asibiti domin yi musu magani. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ɗaukacin mutanen Gaza mutane biyu na fuskantar matsanancin ƙarancin abinci. Wannan shine karan farko da aka ware ɗaukacin al'ummar ƙasar, in ji shi lokacin da BBC ta yi masa tambayoyi game da yanayin yankin. Blinken ya yi kira ga Isra'ila da ta ba da fifiko wajen samar da mabukata da abinci. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce arewacin Gaza na iya fuskantar yunwa nan da watan Mayu ba tare da dakatawa ba a wato a faɗan da kuma ƙaruwar buƙatar agaji. Gargaɗin na Blinken ya zo ne a wata ziyarar da ya kai garin wato Philippines, yayin da jami'an Amurka suka sanar da cewa zai je yankin Gabas ta Tsakiya, ziyarar ta shida a yankin tun cikin watan Oktoba, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin tsagaita buɗe wuta. A yau Talata ne masu shawarwarin Isra'ila za su fara tattaunawa a Qatar a wani sabon yunkuri na cimma yarjejeniya da Hamas don dakatar da faɗan da shigar da kayan agaji da kuma fitar da mutanen Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Kalaman na Blinken na daga cikin mafi ƙarancin wato ƙarfinsa wajen bayyana girman matsalar jin kai a Gaza. Ya sake kira ga Hamas da ta ajiye makamai, amma ya ce ya zama wajibi Isra'ila ta ba da fifiko wajen samar da kayan agaji ga waɗanda ke tsananin buƙatar agajin. Idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, kofi biyu ne suka rage da Arsenal ke fatan ɗauka a bana da ya haɗa da Premier League da kuma Champions League kafin kammala kakar shekarar 2023 zuwa shekara 2024. Sauran wasa tara ya rage a karkare wasan Premier League na bana, inda Arsenal take matakin farko da maki 64, iri ɗaya da na Liverpool ta biyu. Mai riƙe da kofin bara Manchester City tana matsayin na uku a teburin da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Liverpool da kuma Gunners. Sai dai Arsenal da Liverpool da kuma City kowace wato kowaccensa a wasanni 28 suka buga a Premier bayan da aka fafata a FA Cup a ƙarshen mako. Tuni Manchester City ta kai dab da ƙarshe a FA Cup bayan cin Newcastle United, ita kuwa Liverpool ta yi bankwana da gasar sakamakon da Manchester United ta doke ta da uku wato da ci 4-3.
Tun farko sun tashi 2-2 a Old Trafford ranar Ladi, daga nan suka shiga ƙarin lokaci inda ƙungiyar da wato Erik ten Hag ke wato ke jan ragamar ta kai zagayen dab da ƙarshe. A watan gobe ne United za ta kece raini da wato Coventry City mai buga Championship a dab da ƙarshe a FA Cup a Wembley na bana. Ita kuwa City mai kofin bara na bakwai jimilla za ta buga wasan hamayya da Chelsea a watan gobe a Wembley a zagaye na daf da ƙarshe. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada kuma ta kafin ku yi sallama da ku. Kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayataccen shirye-shiryen ma kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku. Ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sayi ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.